Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A babban labarin namu na yau za ku ji cewa ba tare da wani gargaɗi ko bayar da umarnin ficewa ba, Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa kisan gilla yayin da suke barci a gidajensu. Hotunan, kamar yadda aka saba a baya, sun nuna yara da aka kashe tare da gawarwakinsu a warwatse. An kashe mutane da yawa cikin sa'o'i 24, fiye da mutane 400 suka mutu, kuma da yawa daga cikinsu ƙananan yara ne. Wannan abin firgici ne matuƙa. A gaskiya zai yi wahala ga mai imani ya numfasa ganin wannan tashin hankali tare da kuma tunanin cewa irin wannan bala'i ne zai ci gaba da faruwa a Gaza. Muna sake ganin hotuna masu tayar da hankali, iyaye suna kuka a gaban gawarwakin 'ya'yansu, suna kururuwa ga kyamarori da duniya. Sai dai kuma bayan yaƙin da Isra'ila ta koma yi a Gaza, yanzu haka Netanyahu na fuskantar zanga-zangar ƙin jinin gwamnatinsa a Isra'ilan. Wannan shine babban labarin da za mu yi sharshi a kai, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. A Turkiyya za ku ji cewa an samu zanga-zanga bayan kama Ekrem Imamoglu, magajin garin Istanbul kuma babban abokin hamayyar Erdogan a ƙasar. Masu zanga-zangar na ganin hakan a matsayin wani yunƙuri na hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa. A baya dai Imamoglu ya sha ƙalubalantar Erdogan, yana cin zaɓe duk da ƙoƙarin daƙile shi da Erdogan ɗin ke yi. Yanzu kuma ana zargin gwamnatinsa da ƙoƙarin hana shi shiga siyasa ta hanyar soke digirinsa, lamarin da ke ƙara tayar da ƙura yayin da zaɓen shugaban ƙasar da ke gabatowa. Za mu tattauna duka wannan labarin a wannan bidiyon. A wani labarin kuma za ku ji yadda a banan nan Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ta rage taimakon sojin da take kaiwa Ukraine, lamarin da ya sa Turai, Birtaniya da Kanada suka kafa wata haɗaka don ci gaba da tallafa wa Ukraine ɗin. Sai dai duk da haka tambayar da ke yawo a zukatan masu sharshi kan siyasar duniya ita ce, shin ko za su iya tallafa wa Ukraine ba tare da Amurka ba? A taron da Tarayyar Turai ta gabatar a kwanan nan, Ukraine ta nemi tallafin kuɗi na euro biliyan 5 don sayan harsashe, amma daga ƙarshe ba a cimma matsaya ba. Za ku ji yadda ta kaya. To bari mu fara sharshin labarin namu da yaƙin da Isra'ila ta koma yi a Gaza. Ta sake farfado da kai farmaki ta ƙasa, kuma a wannan karan sojojin Isra'ila ba wai kawai suna yaƙi da Hamas ba ne, suna kuma ƙwace yankuna a Gaza. Shirin sanan shine tilastawa jama'a da su bar kudancin Gaza domin su ƙwace wasu ƙarin yankuna sannan su faɗaɗa mamayarsu. Ministan tsaron Isra'ila ma ya fitar da wani gargaɗi, ya aika wa Hamas da saƙon cewa idan ba su saki fursunonin da suke riƙe da su ba, Isra'ila za ta ci gaba da ƙwace ƙarin wasu yankuna, za su mamaye wasu yankunan na Gaza gaba ɗaya. Don haka yaƙi ya sake ɓarkewa da cikakken ƙarfi a Gaza.
Next to Gaza, I can tell you that Israel
Kusa da Gaza, zan iya gaya muku cewa Isra'ila na ƙara tsananta yaƙi da Hamas. Rundunar tsaron Isra'ila ta sake farfaɗo da hare-harenta ta ƙasa, inda take ƙwace muhimman yankuna har zuwa tsakiyar hanyar Netzarim. Yanzu dakarunmu suna da ikon mallakar tsakiya da kuma kudancin Gaza, suna faɗaɗa yankin tsaro da kuma ƙirƙirar wani ɓangare da zai zama shinge tsakanin kudu da arewa.
Between north and south.
Amma wannan ba shine kawai yaƙin da Isra'ila ke yi ba. Har ila yau tana fama da rikicinta na cikin gida. A jiya ɗaruruwan mutane ne suka fito kan tituna a birnin Kudus da buƙata guda ɗaya, wato dole ne Prime Minister Benjamin Netanyahu ya sauka daga mulki. Zanga-zangar adawa da gwamnati ta fara ne a ranar Talata, ranar da shirin tsagaita wuta ya rushe, amma a jiya an samu sabon dalili da ya ƙara rura wutar fushi ga mutanen Isra'ila. Korar shugabar hukumar Shin Bet Ronen Bar. Shin Bet ita ce hukumar tsaron cikin gida ta Isra'ila, makamanciyar FBI a Amurka ko kuma MI5 a Birtaniya ko kuma DSS a Najeriya. Ita ke da alhakin yaƙi da ta'addanci, tattara bayanan sirri da kuma tabbatar da tsaron Isra'ila. A shekara ta 2021 an naɗa Ronen Bar a matsayin shugaban Shin Bet na tsawon shekaru 5, amma yanzu Prime Minister Netanyahu ya kore shi. Dalilin haka a hukumance shine zargin rashin amana.
Amma a zahiri batun na iya kasancewa da rudani fiye da hakan, domin wannan shine karo na farko da wata gwamnatin Isra'ila ta kori shugaban Shin Bet. Wannan mataki ya girgiza ƙasar. Dalilin korar tasa a bayyane yana da alaƙa da binciken da yake yi. A watan da ya gabata, an baiwa Shin Bet umarnin binciken ofishin Netanyahu, musamman wasu jami'ai a tawagarsa, dangane da alaƙar su da ƙasar Qatar. Ana zargin cewa waɗannan jami'ai suna da alaƙar kuɗi da ƙasar Qatar. Jam'iyyar Likud ta Netanyahu ta musanta wannan zargi, amma hukumar binciken sirri ta cikin gida tana ci gaba da zurfafa bincike. Wanda ke jagorantar wannan bincike kuwa shine Ronen Bar da kansa. Shigar da shi cikin wannan batu ya tayar da hankalin Prime Minister, yanzu kuwa an tsige shi daga mukaminsa. Wannan zanga-zangar na da nasaba da korar shugaban Shin Bet, korar da a zahiri ke nuna babban rikici na son rai. Mutumin da ake bincika ba zai iya korar mai bincikensa ba, amma wannan shine abin da ya faru a yanzu. Ronen Bar ya kira wannan mataki a matsayin wanda aka ɗauka saboda dalilai na siyasa. A cikin wani labari mai daɗi a gare shi, kotun ƙoli ta Isra'ila ta dakatar da sallamarsa. Kotun na son yin nazari kan ƙorafe-ƙorafe da aka shigar game da wannan korar. Sai dai amma ba Shin Bet kaɗai Netanyahu ke hari ba. Sauran waɗanda yake so ya cire ya haɗa da babbar lauyar gwamnatin Isra'ila, wato Gali Baharav Miara. Ita ce ta ba da umarnin binciken da ya kai ga wannan rikici, don haka ita ma gwamnati na ƙoƙarin kawar da ita. A ranar Lahadin nan ta yau, Majalisar Ministoci za ta tattauna kan yunƙurin cire ta daga muƙaminta ta hanyar kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da ita. A halin yanzu akwai ginshiƙai guda biyu kawai da suka rage daga cikin dimokuraɗiyyar Isra'ila: babbar lauya da shugaban Shin Bet. 'Yan sanda sun riga sun yi ƙasa a gwiwa, sannan ɗauki ba daɗin da ake kai wa kotuna da masu sa ido a gwamnati ya yi yawa.
נשארו כרגע בעצם.
Muna nan tsaye, ba za mu bari ƙasar ta rushe ba. Yana da matuƙar muhimmanci a gare mu mu kare ta, domin Isra'ila ba za ta iya wanzuwa ba idan ba ta kasance ta dimokuraɗiyya 'yantacciya kuma ta Yahudawa ba. Da fari dai an fara ne da ɓangaren shari'a, yanzu kuma ana harin hukumomin leƙen asiri, kuma mataki na gaba shine babban lauyar gwamnati. Masu zanga-zanga na jin tsoron cewa wannan ba wai kawai akan yaƙin Gaza ba ne, a zahiri yana da alaƙa da samun iko, kuma suna ganin cewa Netanyahu na ƙoƙarin ci gaba da riƙe mulki da ƙarfin tsiya. Suna zargin Prime Minister da lalata ginshiƙin dimokuraɗiyyar Isra'ila. 'Yan adawa na ta dandazo don yin gagarumin tattakin nuna ƙin jinin Netanyahu, ciki har da tsofaffin shugabanni na ɓangaren shari'a. Wasu suna kiran wannan rikici da yaƙin basasa. Hakika shugaban ƙasar Isra'ila na yanzu ma ya nuna damuwarsa. Ya ce matakan da Netanyahu ke ɗauka suna haddasa babbar rabuwar kai a cikin al'umma.
אי אפשר שלא להיות מוטרדים.
Ba za a iya yin watsi da matsanancin halin da muke ciki ba. Dubban jami'an soji da suka ajiye aiki sun samu kiran dawowa kwanan nan. Bai dace ba a tura 'ya'yanmu filin daga yayin da ake ci gaba da aiwatar da tsare-tsare da ke rarraba kawunan al'umma kuma suke haifar da cece-kuce. Ba za a iya ci gaba da yaƙi ba alhalin har yanzu muna ƙoƙarin ceto fursunoninmu.
גיהנום עלי אדמות.
Netanyahu da magoya bayansa suna yin watsi da wannan suka, suna cewa abin da ke faruwa siyasa ce kawai. Suna zargin kotun koli da Shin Bet da kasancewa hukumomi masu mulkin mallaka wanda aikinsu ya saɓa wa ra'ayin 'yan ƙasa. Tambayar a nan ita ce, to me zai faru nan gaba? A Gaza, Isra'ila tana da bayyananniyar manufa, wato kawo ƙarshen Hamas da kuma ceto fursunoni. Tana iya amfani da ƙarfin soji don cimma waɗannan burukan nata. To amma ko me zai faru a kan titunan Ƙudus inda masu zanga-zanga ke neman canji, kuma shugabanni ke gargaɗin ɓarkewar yaƙin basasa? A bayyane yake cewa Netanyahu na yaƙi da Hamas da kuma mutanen ƙasarsa a lokaci guda. Yanzu kuma bari mu mayar da hankali kan Turkiyya, inda dubban mutane ke yin zanga-zanga saboda kama Ekrem Imamoglu, magajin garin Istanbul kuma babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan. An ce an kama Imamoglu da sanyin safiyar Laraba yayin wani sumame, lamarin da ya haddasa babban rikicin siyasa a ƙasar. Dubban mutane ne suka fito kan tituna suna zanga-zangar adawa da kama shi. Cikin masu zanga-zangar, ana ganin matasa da yawa su ne ke jagorantar zanga-zangar, suna masu ƙalubalantar dokar hana taruka a faɗin ƙasar.
Suna ratsa tituna suna rera taken zanga-zanga, suna masu gargaɗin cewa ana tauye musu 'yancinsu. Wasu daga cikin masu zanga-zangar ba su da wata manufa ta jam'iyya, wasu ma kai tsaye ba sa goyon bayan Imamoglu, amma suna adawa da abin da suke gani mulkin danniya ne na Erdogan.
Yardımları.
Tallafin da yake bayarwa ga ɗalibai sananne ne ga mutane da yawa, amma ce an manta da hakan kuma ba ma son Imamoglu. Ni kaina ba na son Imamoglu sosai, amma na zo ne nan domin in yi adawa da wannan rashin adalci. Abokaina ma suna nan, abokanmu daga kowace jam'iyya da ra'ayi mabambanta suna nan a yanzu. Mun zo ne domin kare doka ba don Imamoglu ba. Kuma ba iya matasa kaɗai ne ke fita wannan zanga-zangar ba, akwai tsoffin 'yan Turkiyya da dama, mutanen da suka shaida zamanin mulkin danniya a baya, su ma suna da saƙo zuwa ga Erdogan. Ina da shekara 69 kuma ina da 'ya'ya uku. Ina so 'ya'yana su rayu a cikin ƙasa mai kyau, su yi aiki cikin Turkiyya mai kyau. Ya kamata wannan gwamnati ta fahimci cewa da tsoro ba za ku iya hana abin da dole ne ya faru ba. Fushin jama'a ya fara ne bayan kama Ekrem Imamoglu. Hukumomin Turkiyya suna zargin shi da cin hanci da kuma ba da goyon baya ga 'yan ta'adda, amma masu zanga-zanga ba su yarda da wannan zargin ba. A ganin su, wannan shirin siyasa ne da Erdogan ya ƙirƙira domin kawar da babban abokin hamayyarsa kafin zuwan zaɓen shugaban ƙasa na gaba. A wannan ƙarshen makon ne Imamoglu zai bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Ya shirya tsaf don ƙalubalantar Erdogan kai tsaye. Ƙuri'o'in jin ra'ayin jama'a sun nuna cewa Imamoglu ya fara samun shahara fiye da Erdogan. Ɓangaren adawa a Turkiyya na ganin shi a matsayin mabuɗin nasara wajen kifar da gwamnatin Erdogan bayan shekaru fiye da 20 yana mulki. Imamoglu yana da tarihin ƙalubalantar Erdogan tun daga shekarar 2019. A wannan shekara ne ya zama magajin garin Istanbul har sau biyu. Da farko dai ya lashe zaɓe a watan Afrilun 2019. Me Erdogan ya yi a wannan lokacin? Ya soke sakamakon zaɓen ne kuma ya kira sabon zaɓe watanni kaɗan bayan hakan. Amma Imamoglu ya sake cin nasara a karo na biyu, wanda hakan ya tilasta wa Erdogan da jam'iyyarsa da su amince da shan kaye. Imamoglu ya kammala wa'adinsa na farko gaba ɗaya, sannan a shekarar 2024 an sake yin zaɓe karo na uku kuma ya sake cin nasara duk da shari'o'in da ƙalubale na doka da aka kama shi da su. A shekarar 2024 an yanke masa hukuncin ɗaurin gidan yari saboda ya kira wasu mutane wawaye. Eh, da gaske, saboda ya ce wawaye. Ya ɗaukaka ƙara kuma har yanzu shari'ar ana ci gaba da yin ta. Idan ya sha kaye a kotu, yana iya samun haramcin shiga siyasa, wanda hakan zai kasance abu mai matuƙar amfani ga Erdogan. A wannan makon Erdogan ya sake samun wata sabuwar sa'ar, wannan karan daga jami'ar da Imamoglu ya yi karatu ne. Sun yanke hukuncin cewa za su soke digirinsa shekaru 31 bayan an ba shi shaidar wannan kammala karatu. Za su soke karatun nasa ne wai saboda wata matsala ta fasaha. Wannan yana iya hana Imamoglu tsayawa takarar shugaban ƙasa, tunda shaidar digiri ta jami'a na ɗaya daga cikin sharuɗan tsayawa takara a ƙasar. Wato dai wannan abu ne mai daɗin ji ga Erdogan. Sannan kuma a ranar Laraba, abu mafi daɗi a duk abubuwan da suka faru, an kama Imamoglu bisa zargin cin hanci da taimakawa 'yan ta'adda. Sannan kuma a ranar Laraba, abu mafi daɗi a duk abubuwan da ya faru, an kama Imamoglu bisa zargin cin hanci da taimakawa 'yan ta'adda. A bayyane yake cewa Erdogan na ci gaba da kitsa dabaru daban-daban don fitar da babban abokin hamayyarsa daga takara. Dalilin kenan da ya sa mutane suka fusata. Amma shugaba Erdogan ya yi watsi da wannan zanga-zangar da kuma dubban mutanen da ke kan tituna, tare da zargin cewa jam'iyyar adawa na shirin wasan kwaikwayo ne kawai.
Kez daha söylüyorum.
Ina maimaitawa daga nan, matsalolin cikin gida na jam'iyyar CHP ba damuwar ƙasa da jama'a ba ne, damuwar wasu 'yan tsiraru masu kwaɗayin mulki a hedikwatar jam'iyyar ne. Mu a matsayinmu na masu shugabanci, jam'iyya ko ƙawance, ba ma da lokacin ɓatawa kan wani wasan kwaikwayon adawa. Shi ma Erdogan yana da nasa magoya bayan. Wasu na ganin cewa ya kamata a binciki Imamoglu, wasu kuma suna tunanin cewa ya yi wuri a fara muhawarar takarar shugaban ƙasa na zaɓen 2028, wato nan da shekaru 3 masu zuwa. Kuma haƙiƙanin gaskiya ma, Erdogan ba zai iya tsayawa takara ba saboda sharuɗan wa'adin mulkin ƙasar. Shugaban ƙasa a Turkiyya na iya yin mulki ne na wa'adi biyu kacal.
Wannan hujja ce mai ƙarfi, har sai ka tuna cewa fa Erdogan yana kan mulki tun shekaru 22 da suka gabata. Da farko dai Prime Minister ne, sannan ya gyara kundin tsarin mulkin Turkiyya domin ya zama shugaba mai cikakken iko. Bayan haka ya sake saita wa'adin mulkinsa har ya kawo shi zuwa yanzu. Don haka me zai hana ya sake yin hakan a karo na biyu? Hasali ma jam'iyyarsa ta riga ta fara tattaunawa game da yiwuwar hakan. Erdogan bai nuna alamun sauka daga mulki ba, kuma yana da shirin sake rubuta dokokin ƙasar domin ya ci gaba da mulki a ƙasar. Wannan ne dalilin da ya sa mutanen Turkiyya suka fusata. Sun sha gani a shekaru fiye da 20 yadda lamarin ke tafiya, kuma sun san kai tsaye abin da Erdogan ke shiryawa kenan. Ku danna mana like da subscribe domin samun labaran duniya da zarar sun faru. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.